Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na Abin Koyi, inda muke karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muke tattauna ta, muke fidda wasu fa'idodi na mu'amaloli da ya yi tsakanin shi da mutane daban-daban, yadda rayuwar shi take abin koyi ga zaman shi uba, yadda ya mu'amala ga 'ya'yan shi, yadda take abin koyi ga zaman shi miji, yadda ya mu'amala da matan shi, yadda take abin koyi ga zaman shi kaka, yadda ya mu'amala da jikokin shi, yadda rayuwar shi take abin koyi a matsayin shi na makwabci, yadda ya mu'amala da makwabtan shi, yadda ya mu'amala da 'yan kasuwa, da ya mu'amala da nau'ukan mutane daban-daban. Duk a ƙasan faɗin Allah ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haƙiƙa abin koyi kyakkyawa ya kasance gare ku a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Cikin abin da Annabi sallallahu alaihi ya fi kowa da shi shine kasancewa shi yayi mu'amala da kowane irin nau'in mutane, yayi mu'amala da talakawa sun ji daɗin mu'amala da shi, yayi mu'amala da masu kuɗi sun ji daɗin mu'amala da shi, yayi mu'amala da wayayyu na ƙarshen zamanin shi, na ƙarshe a zamanin shi, kamar irin su Kisra da Kaisar, shugabannin Farisa da Rum. Ya yi mu'amala da mafi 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 zaman mutane daga ƙauye, kuma sun ji daɗin mu'amala da shi. Ya yi mu'amala a matsayin uba, ya yi mu'amala a matsayin miji, da duk wani fanni na rayuwa. Don shi Allah ya ɗauki rayuwar shi ya maishe ta misali, ya maishe ta abin koyi gare mu. A cikin shirarren da suka wuce mun karanta rayuwar Annabi sassa a matsayin miji, da irin darussan da ake ɗauka, da irin yadda ya mu'amala da mata ne, da adalcin da ya yi musu. Mun karanta rayuwar Annabi sallallahu a matsayin na uba, yadda ya mu'amala da 'ya'yan shi maza, da ya mu'amala da 'ya'yan shi mata, da yadda ya aurar da su, da yadda ya zaba musu mazaje. Mun yi magana game da Annabi sallallahu a matsayin shi na kaka, da jikokin da gare shi, da yadda ya mu'amala da su. A wannan shirin za mu yi magana, wannan shine shiri na 13, kuma za mu yi magana akan Annabi sallallahu a matsayin shi na makwabci. Dukkaninmu mun san muhimmancin maƙwabtaka. Maƙwabtaka tana kama kowannenmu. Saboda muhimmancin maƙwabtaka, Allah ya magana game da ita a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Nisa'i. Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakini, sai ce wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibnis sabili wa ma malakat aymanukum inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, ku bauta ma Allah, kada ku haɗa Allah da komai wajen bauta. Wa bil walidaini ihsanan, iyaye a kyautata musu. Wa bidhil qurba, makusanta yan uwa a kyautata musu. Wal yatama, haka nan marayu a kyautata musu. Wal masakin, haka nan miskinai a kyautata musu. Sai Allah ya ce wal jari dhil qurba, da kuma makwabci dan uwa. Kana maƙwabtaka saboda me? Saboda mafi yawan jama'a a da haka ake maƙwabtaka, da yan uwa ake maƙwabtaka. Sai ya kasance cewa wane jikokin wane, banu wane ne, duk su ne kewaye. Sai zama maƙwabtaka gaba ɗaya ta banu wane ce, kamar yadda za mu ji Annabi sallallahu alaihi shi ma a Makka Banu Abdulmanaf yayi kusanci, yayi maƙwabtaka da su, wa da ƙane ne da ɗan uwa. Don haka sai ce Allah ce wal jari dhil qurba, da makwabci wanda yake makusanci. Sai ce wal jaril junubi, da kuma makwabci wanda ba ku da alaka da shi, wanda yake a da ba a cika maƙwabtaka da wanda ba a da alaka da shi ba. Mafi yawa an fi maƙwabtaka na kabila ɗaya, banuwa ne suna gefe ɗaya. Kaga saboda muhimmancin maƙwabtaka, sai Allah cikin Qur'ani yayi umarni da cewa lalle a kyautata ma makwabci, makwabcin nan dan uwa ne ko makwabcin ba dan uwa ba ne. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta umarni a kyautata ma makwabta. Domin me? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin maƙwabtaka ƙwarai, kuma ya ji zafin makwabtakar da ba ta ƙwarai ba. Wata Annabi sallallahu alaihi wasallam don yana abin koyi a rayuwa, sai Allah ya sanya darussa a rayuwa ta yi. Ya yi maƙwabtaka da mutanen kirki, ya yi maƙwabtaka da mutanen da ba na kirki ba ne, wanda suka wahalar da shi, da waɗanda suka ji daɗin maƙwabtaka da su, ya ji daɗin maƙwabtaka da su, suka ji daɗin maƙwabtaka da shi. Yanzu mun ɗauko rayuwar shi a Makka. Rayuwar shi a Makka ya maƙwabtaka da Abu Lahabi, wanda aka tabbata tabbata da Abi Lahabin wa tabba. Shi na ɗaya daga cikin makwabtan shi. Akwai Hakam bin al-As bin Umayya, yana ɗaya daga cikin makwabtan shi. Akwai Uquba bin Abi Mu'aytin, yana ɗaya daga cikin makwabtan shi. Makwabtan shi duk kafirai ne, mutum guda ya musulunta cikin su, shine Al-Hakam bin al-As bin Umayya, shi ɗaya musulunta cikin makwabtan shi. Don shi Annabi sallallahu alaihi kamar yadda ya zo cikin sira ta Ibn Hisham, sai ya hito ya ce ya bani Abdin Najjar, ayyu jiwarin hadha?
Ya Banu Abdun Najjar, wace irin makwabtaka ce wannan? Ina makwabtaka da ku kuna cutar da ni. Don haka Annabi sallallahu alaihi ya sha wahala, ya sha cuta daga makwabtan shi a Makka. Babu abin da ba a yi bana a ɗauko mahaifar raƙumi a zuba mai, a duk abin da aka yi na wahal da shi, har shi da kanshi ya ce ya makwabta, wani irin makwabtaka ne wannan? Wai ba ku san haƙƙin makwabtaka ba ne? To don haka, amma da ya zo Madina fa, da ya zo Madina sai ya samu mutanen kirki, mutanen Ansar, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta ce a cikin hadisin na Bukhari da Muslim. Kana li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jiranu min al-ansari, jiranu sidqin. Annabi sai ya kasance da makwabta cikin mutanen Madina, makwabtan kirki. Kanat lahum nawa'ihu, sun kasance suna da raƙumma da suke zuwa ɗiban ruwa da su. In suka taci nonon raƙumman sai su kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin kyauta sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji daɗin makwabtaka da su. Nana Aisha take cewa jiranu sidqin, makwabta na kirki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi wata ran, kamar yadda Anas ya rawaito radiyallahu anhu, Anas bin Malik, hadisi na cikin Sunan Ibn Majah da isnadi ingantacce, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Madina kawai sai ya ga wasu 'yan matan makwabta ne suna waƙa, suna nahnu jiwarin min banin najjari fa ya habbaza Muhammadun min jari. Suna mu ne 'yan mata daga makwabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Madin Najjar, madalla da makwabta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Watan makwabtan shi hajjin daɗi suke, suna murna, suna ce mu ne makwabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ta yi. Sai Annabi sai ya ce in ushidukum ushidullah anni uhibbukunna. Annabi sai ce ina shaida ma Allah cewa ina son ku. Watan soyayya da makwabta na yi da jin daɗin zama da su, su kawo mai kyauta ya ba su kyauta, ya hana a cutar da su. Za mu ji a shirarruka na gaba yadda ya yi mu'amala da su, ya hana a cutar da hatta awakinsu, dabbobinsu, domin yadda yake zama na ƙwarai da su. Don haka Annabi sallallahu ya sha wahalar makwabtaka a Makka wajen su Uqba bin Abi Mu'aytin, wajen su Abu Lahabin, wajen sauran mutanen Makka, su Hakam bin al-As bin Abil As, dukkaninsu kafin Hakam ɗin ya musulunta. Da ya zo Madina kuma sai ya ji daɗin makwabtaka da mutanen Madina. Hanna na Aisha ke cewa makwabta na kirki. Don shi Annabi sallallahu alaihi in ka diba hadisai ne dukkaninsu yana ƙarfafa muhimmancin makwabtaka da muhimmancin kula da makwabci. Wani mutum ya ce na zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni gani da wani mutum ya tsaya da shi suna magana, an daɗe suna magana. Bayan Annabi sassa ya gama sai ce ma Annabi sassa, amma wannan mutumin ya tsaye da kai kun daɗe kuna magana. Sai ce ka gan shi? Sai ce eh. Ya ce Jibrilu ne, ma zala yusi ne bil jari hatta zanantu annahu sayuwarithuhu. Bai gushe ba yana ta yin wasiya da makwabtana. Ai Jibrilu ne tsaye sanda kaga yayi gaya min muhimmancin makwabtaka yake, yana bani shawarar in kula da makwabtana, har sai da ni yi tsammanin cewa zai ce in na rasu a ba makwabci na sulusi ko rubu'i ko nusufi ko thumuni. Wata sai ni tsammanin ce in an ni rasu makwabci na zai gade ni. Kaga duk wannan ya nuna me? Ya nuna yawan kula da haƙƙin makwabtaka da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Allah ya ce yayi a cikin Alƙur'ani, sannan ga irin shi experience ɗin da ya samu na rayuwa na mu'amala da makwabta, da waɗanda ya ji daɗin su da waɗanda bai ji daɗin su ba, da waɗanda ke buɗe baki ya ce ina shaida ma Allah ina son ku, da waɗanda zai cewa ya za ku yi haka, wanda zai cewa wani irin makwabtaka ne haka. Sannan kuma ga mala'ika Jibrilu, banci mala'ika Jibrilu ya sauko su mai da waccan ayat ta cikin Suratul Nisa'i, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an. Ashe ya koma dawowa ya gaya mai muhimmancin makwabtaka. Kuma wannan hadisi yana cikin hadisan da ke nuna cewa sunna ma wahayi ce. Ashe sunna daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, maganganun shi wahayi ne. Haka wahayi kala biyu ne, akwai wanda ake tilawa na cikin Qur'ani, ayoyin Qur'ani, sannan akwai wanda ake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga ya mala'ika Jibril ya zo mai ne mai magana game da makwabci, yana taimai wasiya game da makwabci, kuma wannan wasiyar ba ta cikin Alkur'ani. Akwai wani hadisi irin wannan wanda malamin mu Sheikh Abdul Muhsin Abbad ke yawan maimaitawa idan yana faɗin cewa hadisi shi ma wahayi ne, na cewa wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ni rasu wajen jihadi Allah ya yafe min dukkan zunubaina? Annabi ya ce eh. Sai da ya juya sai Annabi ya ce a kira shi, sai ya ce illa daina faqad sarrani bihi Jibrilu anifa, banda bashi. Ɗazu mala'ika Jibril ke gaya min cewa banda bashi, kuma babu shi cikin Alkur'ani cewa an yafi shahidi banda bashi, wanda ke nuna mala'ika Jibril da yake saukowa da Qur'ani yana saukowa da wahayi. Yi saboda girma da muhimmancin makwabtaka, mala'ika Jibril bayan ya sauko da ayar da ke cikin Suratul Nisa ana karantawa, kuma ya ci gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiya da makwabci. Za mu je da Annabi sallallahu ya zama da makwabtan shi kamar da muka fara ji a cikin shiri na gaba. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.